Wannan su ne sabon tsare-tsaren da hukumar kula da aikin hajji da umra ta Saudiya ta fitar a wannan session da za a shiga, insha Allah. So akwai hukunce-hukunce da kuma dokoki waɗanda suka kayyada ga waɗanda ya shafe su, musamman external agent, wato kamfanoni waɗanda suke shirya tafiye-tafiye a nan gida da wasu ƙasashe a wajen ƙasar Saudi Arabia, da kuma dokoki waɗanda ya shafi kamfanoni waɗanda suke cikin ƙasar Saudi Arabia waɗanda suke bayar da partnership da kamfanoni da ke wajen ƙasar Saudi Arabia. Idan muka duba da next slide, za ku iya bibiyan wannan presentation ɗin ta speaking wannan QR code ɗin nan. Idan kun yi scanning wannan QR code, za ku samu complete presentation ɗin, insha Allah. Next slide. So waɗannan su ne ainihin direction na wanda suka fitar a wannan shekara, insha Allah. Wanda daga farko akwai Nusuk system, sai kuma policy valuations, sai kuma agreement contract da kuma Umrah Plus. Waɗannan su ne direction na dukkan hukunce-hukunce da kuma sabon dokoki suka ƙarƙashin waɗannan dokokin da kuma policies ne, insha Allah. Next. So da farko a ƙarƙashin Nusuk system, da farko sun fitar da wasu wato dokoki kamar haka. Na farko, ana buƙatar duk wani agent a lokacin da ya ɗora aikin wato pilgrim a kan system, ya kamata ya printing na Nusuk card kafin wannan pilgrim ɗin ya sauka a garin Makka ko garin Madina. The system says that all those agents are responsible to provide the printing of the Nusuk card to the pilgrim before arriving in the Kingdom of the Saudi Arabia. Wannan shine farkon ka'ida da suka fitar, sai kuma wanda ke biyo bayansa shine the agent are responsible to enter the correct detail of the pilgrim on the system. Sabanin yadda ake saka datas waɗanda ba sa matching da ainihin data na wannan pilgrim ɗin don a yi securing na wannan position, but this time around suna bukatan ainihin data na wannan wato pilgrim da zai taho, saboda akwai wasu wato ka'ida da za a gani a nan gaba wadda in an saba ma zai rage performance na wannan kamfani, ya jefa ta cikin wato category waɗanda yake iya shafan wato samun vizansa nan gaba. So daga cikin karin bayanai kuma akwai wannan kamfanoni kuma har yanzu an ba su wato kwabar su ringa organizing packages sama da guda ɗaya, in form of akwai standard, akwai kuma economy, akwai kuma middle, akwai kuma luxury. Waɗannan packages ɗin kowanne tana da wato mark of performance na overall evaluation da ake yi wa kamfanoni a kowace wata 3 ko kuwa kowace ƙarshen shekara. Sai kuma daga cikin ka'idoji da suka sake kawowa a wannan shekaran shine dukkan wani pilgrim wanda aka samar masa da visa kamin ya shigo ƙasar Saudi Arabia, agent is responsible domin sa shi ya soke manhaja ta Nusuk app a cikin wayarsa domin setting na wannan manhaja domin booking na Rauda da kuma sauran guraren da ake booking na ibadu a cikin Kingdom of Saudi Arabia. Waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata expected ga duk wani agent ya lura da su a wannan session. Daga cikin kuma abun da za mu yi expecting daga wato wannan hukuma ta kula da aikin hajji da umra ta Saudiya su ne kamar haka. Na farko, sabanin yadda suke calculating na performance na kowane kamfani a bayan wata 3, yanzu sun mayar da ita kowace bayan wata za su fara evaluating na wannan kamfani. Duka kamfanoni agent za su evaluating nasu kowace bayan wata. Wannan shine abu na farko da suka fitar a matsayin expectation. Abu na biyu kuma, akwai bayan wata, kowane wata da suke yin wannan evaluation, yanzu sun fitar da wata tsari kuma za a sake re-evaluating kowace bayan shekara. Da haka akwai wani kowane wata, sa'an nan akwai na kowace bayan shekara. Sa'annan akwai kuma wannan evaluation duka da za a yi, sabanin da da ake yi akwai mutum da ke interacting da system din wajen bayar da guideline game da yadda ake evaluation. Amma yanzu a wannan karan ga baki ɗaya kwamfuta ne da AI za su yi wannan evaluation, babu sa hannun ɗan adam a cikin wannan evaluation. Da haka sai suka kawo hanya ta ƙarshe, Shine idan kana da korafi akan wani evaluations da aka yi maka, an baka wata evaluation performance wanda kana ganin kaman bai kai a baka wannan ɗin ba, za ka tura wato report ga account manager naka. In ka turo da report, za su reassessing na wannan performance, sai su gyara cikin wannan system ɗinsu. Next slide. Game da kuma second direction wanda ya shafi karya ka'idoji ko dokoki daga abun da ya shafi maniyata zuwa kuma agent da suke shirya waɗannan tafiye-tafiye, akwai abun da ya shafi key criterias ko kuwa key element da suke dubawa wajen accrediting ko kuwa evaluating na duka kamfanoni waɗanda suke wato shirya waɗannan tafiye-tafiye ta zuwa aikin umra. So daga ciki akwai commitment to the program. Duk wani agent da ya zama zai participating a wannan session da zai shiga, commitment ɗinsa a cikin wannan session ɗin zai ba shi maki na evaluation of performance wanda take kaiwa a ainihin 45%. Wannan 45% maki na commitment ɗin, har yanzu an sake divided ɗinsu ta wasu abubuwa da za a lura da su. Daga ciki akwai abubuwan nan da muka gani a nan. Na farko akwai so a nan dai kam ana nuna entry, samar da bayanai na gaskiya ga shigowar maniyyata cikin Kingdom of Saudi Arabia. A cikin system da mutum zai ɗora waɗannan bayanai na pilgrim, samar da hakikanin waɗannan datas ɗin, ranar da Alhaji ko hajiya za su sauka a garin Madina ko Makka, samar da waɗannan bayanai kaɗai yana ba wa mutum 15 marks na performance ɗinsa. Daga ƙarshe za a zuwa evaluating. Sai kuma port of exit, samar da bayanai na gaskiya na fitowar exiting na Alhaji ko hajiya, the pilgrim outside the Kingdom of Saudi Arabia. Wannan ma yana ɗauke da maki 15 na performance da za a zuwa yi calculating. Sai kuma second category shine wannan packages da ake shiryawa, musamman wanda ake da standard da economy da kuma luxury. Kowane package da aka yi standardizing yana ɗauke da 15 marks a cikin performance ɗin. Idan mutum ya takaita da package ƙwaya ɗaya kawai, misali standard package kawai, yana losing na wasu daga cikin performances da za a bukace ta nan gaba a cikin wannan. So daga cikin kuma category na kusan ƙarshe akwai kuma service quality. Yayin da kake gabatar da ayyuka ma waɗanda ka ɗora musu aiki a cikin system, waɗanda aka yi approving na visa su, so akwai wasu karin services da zaka musu on ground, wanda waɗancan kuma su ma suna da performance ɗin da za a yi calculating. Daga ciki akwai abun da ya shafi relationship tsakanin agent da kamfanin da ke providing masa service on the ground. Idan wannan kamfanin ya yi providing feedback mai kyau game da wannan agent, wannan yana ɗauke da ita ma maki wajen wato 5% na performance da za a yi calculating. Akwai kuma abun da ya shafi yawan visas da mutum ya samu da kuma delivering ground services da ya providing, shi ma yana ɗauke da maki wajen guda 10% a performance da za a yi calculating. Sai kuma duka agents ɗin da suka taho da wato group leaders, waɗanda suke jagorantar wato ainihin groups na umra da suke tahowa, su ma suna da ita kanta wato performance mark wanda take karawa kamfani wajen evaluation. Daga ciki kuma akwai abin da ya shafi Nusuk card wajen printing. Kamar yadda suka faɗa cikin portal, za a yi printing na Nusuk card. Printing na Nusuk card ga kowane Alhaji ko hajiya yana providing na also 10 marks. Sai kuma abu na ƙarshe shine abun da ya shafi communication of data of the pilgrim. Wannan kuma samar da bayanai na adadin lambobin visa nawa aka ɗora a system, da kuma nawa aka yi approving, da kuma nawa ne suka taho, da kuma nawa ne ba su taho ba. Waɗannan lambobin in kai documenting ɗin su, kai presenting a cikin system, tana baka wannan percentage na 5% na wanda za a buƙata. Next slide. Waɗannan lambobi da muka faɗa na percentages, ga inda za su yi aiki. Abu na farko, za mu gani sun yi categorizing na kamfanoni into tiers, wato tier na farko, tier na biyu da kuma tier na uku.
Yadda mutum zai gane yana cikin tier na farko ko tier na biyu ko tier na uku, ga sunan su ne a kasa. Idan agent yana iya tayar da wato group wanda yake ɗauke da mutane wato 300 a watan Muharram, wannan kamfani yana cikin tier 1. Sai kuma kamfanonin da suke iya tayar da wato maniyyata mutum 101 har zuwa 300 su ne a tier 2. Haka waɗanda suke iya tayar da mutum 10 zuwa mutum 100 su ne a tier 3. A tier 1 su ɗin za su zama ga category da ake cewa green, yellow, orange and red. Waɗannan su ne evaluation da zai iya fitar daga kamfani daga system da kuma sake dawo daga kamfani daga system. A nan mutumin da ke da tier 1 ana bukatan kowace bayan shekara in an to overall evaluation ya samu maki 82 out of 100 na performance da ya samu, sannan zai samu kansa a cikin green list, a cikin list na kamfanoni da ke da green status. Sa'annan kamfanin da kuma ya samu wato performance na 70 to 81 a tier na farko su ne ke cikin yellow. Haka abun zai kasance ga masu wanda ke da tier 1, za su kasance a orange, shine kenan 60 to 69. Sai kuma still less than 60 a tier 1 su ne masu red. Haka zai kasance ga second tier da kuma third tier. Ga kamfanoni waɗanda suka yi operation a cikin wannan wata, sai ya kasance adadin pilgrim da suka tafi da ita ba su fi 10 ba, su ba su daga cikin waɗannan tiers ɗin. Don haka su ba su a cikin overall na wannan evaluation ɗin, sai an hada da watannin da zai taho tukunna, sa'an nan za a evaluate na wannan. Sai iya waɗanda suka yi meeting na adadin waɗannan pilgrims da aka jera da watannin da za su tashi. Give us another slide. Waɗannan kuma yadda mutum zai kulla alaka da kamfanoni da ke bayar da ground services, wanda kamfanoni da ke providing na services tun daga ya shafi transport, visa da sauransu. Alaka su da agent su ne wanda aka fitar a nan. Har yanzu wannan yellow list, green list a nan suke play na big game. The first nan ne section na agent, su ne masu group na green, yellow, orange and red. Sai kuma waɗannan su ne Saudi companies waɗanda suke providing na services. Idan kamfanin ka ya zama yana cikin green list, za ka iya signing contract da mai green company a Saudiya, da mai yellow company a Saudiya, da mai orange company a Saudiya, da mai red company a Saudiya. Idan kuma kamfanin ka ya zama a cikin yellow list, za ka iya hadawa da duka except red, ba za ka iya kulla alaka da ita ba. Sai kuma wanda kamfanin sai ke cikin orange, shi ma bari iya kulla alaka da mai orange ba, bari iya kulla alaka da mai red ba. Sai kuma red, shi iya green ne zai iya kulla alaka da su. Da aka mika korafe-korafe, sai suka ce sun saka upper cap. Upper cap na nufin adadin visa da za a baka zai zama kaɗan sosai har sai ka gyara kurakuranka tukunna, sa'annan za a fitar da kai daga wannan yellow ko red list ka taho cikin wanda za ka iya samun daman kulla alaka da kowa a cikin wannan system. Next slide. Waɗannan kuma especially waɗanda suka zama a cikin list na green ko yellow ko orange, wadda suke da alaka da kamfanoni da dama, su kuma ga yadda tsarin samun visa su zai kasance. Da farko, kamfani zai samu 800 visas a cikin lokaci guda ɗaya. Bayan ya samu wannan, shine gate 1. In ya yi kai waɗannan mutane 800, ga performance da ake buƙatar ya yi meeting. Na farko, waɗannan abubuwa da muka irga a baya, criteria ɗin, sai ya yi meeting 70 da kuma 50 na sections na waɗannan criteria ɗin. Idan ka hada su da kuma lambar visan, zai baka 220. Lissafin na 220 shine eligibility criteria da zai baka ƙofa na sake samun adadin visa da za a kara maka. Daga nan kuma shine wannan stage number 2, za ka samu visa 1600 wanda za a iya issue maka bayan ka tsallaka first gate. Amma idan ka samu kuskure wajen delivery na wannan, sai ya zama point naka bai kai 210 ba, ba za ka samu visa above 800 ba, har sai ka gyara tukunna za ka samu wannan. On the second stage, mutum zai samu 1600 visas, amma kuma shi ma ga wannan criteria da aka aje masa domin a kara masa visa fiye da wadda yake samu. Same calculation da wannan, Sai an duba 70 to 50 criteria da ya meeting, sa'annan a hada da lambar visa da yake samu 1600. Daga nan zai bayar da point 420. Idan ya yi meeting na point 420, za a kara masa visa ya zama 2400 visa da za a iya basa. Daga nan kuma wannan zai bayar da another criteria, sai ka yi meeting na wannan again and again, visa zai ringa karuwa depending on meeting the criteria na point da ake nema kan kowace gate. Amma kowace kamfani wadda yake samun kansa a cikin green ko yellow ko orange zai fara da wannan lamba na visozin. Daga nan kuma sai ya fara da gate 1, gate 2, gate 3, infinity. Next slide. Daga cikin kuma directions da suka bayar na karshe shine Umrah Plus. Umrah Plus program ne da suka involving a cikin Nusuk. Well, previously yana karkashin Ministry of Tourism, wanda iya Visit Saudi suke providing na wannan, so amma yanzu yana cikin Nusuk. Daga nan idan agent ya iya providing additional services na hotels booking da kuma transport a gurare waɗanda suke outside garin Makka da garin Madina, wannan zai ba wa mutum point wajen calculating na last evaluation. Daga cikin gurare su ne waɗannan. Full list na waɗannan guraren suna cikin wannan app na Welcome to Saudi. Idan mutum ya duba, zai samu complete list na waɗannan, wato gurare da mutum zai iya ziyarta wanda ke wajen garin Makka da garin Madina. Last slide. Wannan kuma tsari ne da suka fitar domin wato saka gasa tsakanin agencies waɗanda suke providing na travels a wajen ƙasar Saudi Arabia, wato external agent. Daga cikin wannan tsari na award da suka fitar shine suna so su covering na wannan period da ake samun less visa issuing, lokacin da ba a samun wannan demand sosai na aikin umra. Su ne suke son su tayar da wannan lokacin. Shi yasa suka fitar da wannan wato award da criterion ta. Criterion wannan award shine adadin visa da ka samu kama daga watar 15 of Zulhijja har zuwa 30 of Muharram. Tsakanin waɗannan lokutan, adadin visa da ka samu zai determining award da za ka samu karkashin wannan. Daga ciki kuma akwai service quality da za ka yi providing ma waɗanda ka issue musu wannan visa a cikin wannan lokaci. Sannan kuma wannan su ne objectives ɗin, su ne a tayar da competition domin a tayar da wannan session da ba da demand sosai. Importance of this award, zai kara wa mutum percentage wajen evaluation kenan. Idan yana da low performance wajen kamfaninsa, ya shiga red ko ya shiga maybe orange, idan ya kara da wannan Umrah Plus zai iya fita daga wancan color ya shiga kalar da zai iya kulla alaka da kamfanoni da dama, sannan kuma zai iya samun visa mai yawa. So amma wannan Umrah Plus ita ma tana da wannan inda za ka enrolling, tana da tikitin da za ka saya domin ka shaida kan cewa waɗannan sun yi visiting na waɗannan gurare da aka ayyana suna karkashin wannan Umrah Plus. Daga ƙarshe, bayan kamfani ya kai shekara ɗaya a wannan operation, wato wannan session, end of the sessions, ga wasu abubuwan da suke bukatan duk wani agent ya lura da su. Daga ciki shine akwai penalty valuation, wadda za a yi considering deduction na 5% point a cikin performance na kamfanin kamin a bayar da result. Daga ciki shine idan mutum ya yi booking na unlicensed accommodation ko hotels, kamfanonin da ba su da license, kamfanonin da ba su da registration da Ministry of Tourism, waɗannan za a yi deducting na 5% on each booking da suka yi na wannan ɗin, sai ya kai kamfanin cikin wata list daban. Sai kuma akwai abun da ya shafi mutanen da suka yi issuing visa da kuma travel package ma maniyata amma babu return ticket. Idan babu return ticket, za su yi deducting 5% mark a cikin overall calculation na wannan kamfani wanda ake evaluating. Daga ciki kuma akwai failure of securing accommodation. Idan ya zama mutum bai iya samar da masauki ma waɗanda ya kawo su ba, wannan ma za a yi deducting na 5% point a cikin overall performance. Waɗannan abubuwan idan aka yi deducting, sa'annan za a ba da overall performance. Amma akwai kuma wasu important sections wanda agent za su iya karawa da su domin bunkasa wannan point ɗinsu Ya iya kaiwa evaluation da zai kai su a cikin list mai kyau. Daga ciki akwai gift wanda ake bawa wato alhazai, akwai delegated methodology ko protocol waɗanda suka wato shirya, wanda idan agent yana so ya bayar da gift ma waɗanda ya taho da su, akwai inda za ka je ka yi booking na wannan gurin, ka tura da location, sannan kuma ka yi documenting da pictures da komai, ka tura ma account manager ka, sai ya recording na wannan. Amma waɗannan gift su ma akwai kamfanonin da ake saya daga wajensu, su ma suna kan system. Dole ne sai mutum ya saya daga wajensu cikin system ɗin, su yi delivering to the particular location appointed. So wannan gift da za a ba wa kowane mu'tamirin su ne wanda suke karawa mutum point wajen overall performance. Akwai kuma abin da ya shafi wanda muka yi bayani na guraren da za a ziyarta wanda ke wajen garin Makka da garin Madina. Sai kuma na ƙarshe, wannan award da muka yi bayani a sama, idan mutum ya samu, zai kara masa point around 5% na overall performance na wannan aikinsa, sai kasance zai iya samun wata point da zai kai shi a cikin list mai kyau. Last. Wannan su ne ƙarshen policies wanda suka fitar a wannan shekara domin tabbatar da cewa an covering the mistakes da kuma violations na rules wanda aka gindaya a last sessions. So this is the end of the presentation and thank you for listening.